Waɗansu wawaye ne kawai. Daga cikin masifar da ake ciki a cikin al'umma na wayannan jagorori da sauransu, akwai masu karɓan sabulu da omo. Ko helicopter ka karɓa, kai wawa ne. Ba sabulu da omo ba. Ai yanci bai da farashi, sai dai abun wawa. Da gangan ka zama bawa boyi-boyin wani kaskantacce. Da mutunci da addini da yanci ba a musu farashi, ba su da farashi. Mutuncinka mutuncinka ne. Karka yadda duk abin da za a buga a duniya ka bar wani ya shiga maka cikin mutuncinka, kar kuma ka zub da mutuncinka da kanka. Haka addininka, haka yancinka. Idan helikoftan ka karɓa ba, ka karɓa ne da naka da na 'ya'yanka da jikokinka da kowa. Za ku yi wannan bautan ne na shekara 4 ko shekara 8. An baka mota, amma duk kasonka na kiwon lafiya, kasonka na ilimi, da naka da na 'ya'yanka duk ana bashi a hannunsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka ne su. Ana ta magana akan yadda jama'a ya kamata su fuskanci waɗannan ƙalubale na zaɓe da sauransu da sauransu. Duk da ka ga yadda abin zai kasance. Haka waɗannan wawayen za a zo da turamin zannuwa da sabulu, masu ɗan dama-daman mashina na ɗan sama-saman motoci. Wallahi ina gaya muku, a 2027 in jama'ar mu kuka yi kuskuren karɓan waɗannan abubuwa, na rantse da Allah, ko mota ka karɓa, wallahi sai ka yi ciko. Ka buga kuɗin motan da aka baka, ka buga tatsanka da za a yi, na rantse da Allah sai ka yi ciko akan mota. Saboda kan za ka buɗe idonka, ka buɗe idonka. Wannan wautan ku tattara shi ku ajiye shi. Zaɓe ne da za a yi na 'yantar da ƙasa, na 'yantar da arewa, na 'yantar da kanka, na zaunar da kanka lafiya. Zaɓe ne da kowa ya kamata ya buɗe idonsa. Ba ruwanka da jam'iyyar kowa, waye za ka zaɓa shi ne a gabanka. Nagartattu waɗanda ka tabbatar ba za a buɗe musu ido akan 'yancin al'ummarsu ba, ba za a mishi barazana akan al'ummarsa ya sadaukar da su ba, ba za a ɗauko laifinsa a ce in an faɗa za a tona mai asiri ya miƙa wuya ba. Ku zaɓi 'yantattu wadda kuka san ransu za su iya ba da fansarsa a kan mutanensu. In an zo an raba muku mashinan, mashinan fi sabilillahi ya baku, kuna jin ba zai mayar da kayansa ba ne? In ya raba motocin, motocin wakafi ya yi, Allah ya kai ladan wa mamansa a kabari. Haka ne, haka ne. Idan har ka ɗauka zaɓen da za a yi nan gaba, a halin da arewa take ciki, a halin da arewa take ciki, zaɓen da za a yi a 2027, ka ɗauka zaɓe ne da kake jiran a baka mashin ko mota, ko a baka kuɗi, ko a baka sabulu ko omo, wallahi ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ka zalunci 'ya'yanka. Kuma ai na gaya muku wancan karon, na ce wallahi kai in baka gane ba, mu mun gane maka. In ma baka gane ba, wallahi nadamar da mutane da su yi suka yi zaɓen tumun dare a wa'annan lokaci da zai zo, na rantse da Allah duka al'ummar mun zan sori.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga da yadda fitintinu suke sanda ta ko ta ina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda ku tsaya ku yi lissafi makanku. Ko wanka ne ya tsaya takara, kai wankan ai ka san shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai dace ba ka yi watsi da shi. In bai cancanta ba ka yi watsi da shi. Wallahi ina gaya muku, wannan zaɓe da za a yi mai zuwa, wallahi ku cire komai a ranku, ku yi zaɓen da za ku samar ma kanku mafita. Suna nan yanzu sto sto ana ta tara mashina, ana ta tara taliya. Da gaske ne, ana ta tara taliya. Saboda haka Ba ruwanka da mutum daga wace jam'iyya ya fito, kawai zai iya sadaukarwa akan mutanensa? Za a iya buɗe mishi ido akan mutanensa? Ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da ƙofa akan mutanensa. Ya gwammaci ya rasa ransa akan ya ba da dama a cutar mai da mutanensa. Kuma duk mutanen ƙwarai da ya kamata nan mutane sun sani. Mutanenmu ne fa za a zo lokacin zaɓe, Alhaji Ibrahim, ka ji wani cewa wani ya fi dacewa amma bayi da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk jihohinmu haka ne. Shi yasa su in da su shigo sai sun tara kuɗi.
Allah.
Keke da keke za ka ji mutum na cewa ga wadda ya dace amma ba zai ci ba. Me yasa ba zai ci ba? Saboda bayi da kuɗi. To ba zai ci ba, ba ku ba ne za ku zaɓe shi, mala'iku ne za su zo su zaɓe shi? To in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, in dai wannan lissafin har yanzu kuke yi, wallahi da ku yaba ma aya zaƙinta, wallahi. Saboda haka kowane mutumin banza ku yi waje da shi.
Insha Allah. Insha Allah.
Ku tsaya ku duba nagartattu, ku duba nagartattu waɗanda su ne suka dace su mulke ku, masu kishinku, masu tausayinku. Ba wata al'umma da bata san jama'ar ta ba. Kowace anguwa ko kansila ne, mutanen anguwan sun san wane zai iya riƙe su, sun san wane ba zai iya riƙe su ba. Saboda haka in kana sauraron su zo su baka abin hannunsu, wallahi ka yi kuskure, wallahi ka yi kuskure. Allah ya samu dace. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce ma Allah, in hiya illa fitnatuka, ai wannan jarrabawar ka ce Allah, jarrabawa ce da aka ma jama'a na banu Isra'ila akan bautan dan maraƙi. Tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Allah kana batar da wanda kaga dama, kana shiryar da wanda kaga dama. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin mu, kai ne ubangijinmu. Faghfir lana warhamna, Allah ka gafarta mana, Allah ka mana rahama. Wa anta khairul gafirin, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafara. Duk wani wanda zai gafarta mu wani ya yafe mu wani, Allah kai ne mafi alkhairi. Kun ji roƙon da Annabi Musa yi?
Allah.
Ya ce Allah kar ka kama mu da abin da waɗannan wawaye suka. Wannan abin da suka yi jarrabawa ce Allah da ka jarabce su. Shiriya da bata duka a hannunka yake Allah. Ba wadda yake da iko ya shirya da wani ko ya fitar da wani. Allah kuma kai ne majibincinmu, kai ne Ubangijinmu, ba mu da wani sai kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, don kai ne mafi alkhairin masu gafara. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya ce Allah kuma ka rubuta mana a nan duniyan kyakkyawan sakamako. Allah ka kyautata mana, Allah ka gyara al'amuranmu, Allah ka tabbatar mana da alkhairanka fi hadhihi dunya hasana, a nan rayuwar duniyan kyakkyawa, wa fil akhirati, Allah a lahira ma ka rubuta mana kyakkyawa. Kun ji roƙon da Annabi Musa yi? Inna huduna ilayka, ay inna tubna ilayka. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba.
الله أكبر.
Kala Allah ya ce azabi usibu bihi man asha. Allah ya ce haka ne, azabata ina riskar da ita ma wadda na ga dama, domin abubuwa biyu ne, ko ama rahama ko ama adalci.
الله أكبر.
In zai ji kanka laifin kayi laifin, sai ce ma ya yafe, ka wuce ka tafi. In ya ga dama kayi laifin, eh kayi laifin, ce to bari a hukunta ka gwargwadon laifin ka.
الله أكبر. الله أكبر.
Azabi usibu bihi man asha, azabata ina riskar da ita ma wadda na ga dama. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmata kuma ta yalwaci komai, komai rahamar Allah ta isa gare shi. Wasi'at kulli shay'in rahmatan wa ilma. Fasa aktubuha lil ladina yattaqun. Allah ya ce to zan wajabtar da ita, zan tabbatar da ita lilladina yattaqun, ita rahamartawa ga waɗanda suke tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakkan dukiyoyinsu, suke tsarkake rayukansu, wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyina. Allah ya ce to wannan rahamartawa sa'aktubuha, Allah ya ce zan rubuta ta, haka ne ko? Fasa aktubuha lilladhina yattaqun, zan tabbatar da ita ga waɗanda suke bin dokokin Allah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakan dukiyarsu ko suke tsarkake rayukansu, wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda kuma su ɗin nan suna masu imani da ayoyinmu. Allah ce zan tabbatar da rahamata da jin kaina a kansu. Wannan bai taƙaita akan mutanen Annabi Musa ba, har tashin alkiyama. Ita kuma sunnar Allah dama a rayuwa akwai jarrabawa, kuma ko a duniya haka ne. Idan ka ga mutum da babban ofis yana zaune, kana ganin ka, za ka je ka bi lokacin da ya fara firamare, sakandare, ya yi jami'a, sai da ya haƙuri. In an ce ma mutum likita ne, ka je ka ga juriyar da ya yi. To haka abun Allah ne, za ka kwashi banza babu jarrabawa? Ba zai yiwu ba. Saboda ka sai ka yi haƙuri ka bi Allah. Allah ce to da sannu zan tabbatar da rahamata akan waɗanda suke tsoron Allah. Saboda ka yi tsoron Allah ka ya tabbata, bin dokokin Allah ka ya tabbata. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.